Amma a matsayinka na musulmi, in aka ganka a san cewa kai musulmi ne. Duk inda aka je za a ma addinin ka izgili, ko da ba kai magana ba, kar a ga nuna yarda ko wani abu a fuskarka. A matsayinka na jami'in tsaro musulmi, me aka gani na musulunci tare da kai? A matsayinka na ɗan kasuwa musulmi, me aka gani na musulunci tare da kai? A matsayinka na malami, na limami, malami makaranta, ɗan jarida ne kai, likita ne kai, ma za qaddamta lidina, mai kaiwa addinin Allah? Sahabban nan da yau in aka ce a zana sahabbai, zaka iya zana sahabi 10. Kowane sahabi sai kaga akwai abin da ya shahara da shi bayan salloli na farilla da na nafila da yake yi, akwai ɗaiɗaiku abubuwa da suka shahara da su. Usman bin Affan ya shahara da yawan karatun Qur'ani, ya shahara da yawan azumi, ya shahara da yawan sallah. Sai ya zama a cikin sahabbai yana daga cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi. Sai ya zama to ya shahara da kyauta wurin taimako addinin Allah. An taɓa cewa za a je yaƙi, ana buƙatar abun hawa 1000. Usman bin Affan ya ce, "Ya Rasulullah, na kama raƙumi 900 da doki 100, kuma duk wanda ya haushi kaɗai ya bashi guzuri." Suka kama hanya suna tafiya. Annabi ya tsaya ya kalla, ya ga wannan aiki mutum ɗaya ne, ya ce, "Ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau." Duk abin da Usman zai yi wa Allah bayan wannan abu da yi, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba dan wani ya ba, dan Allah. Annabi ya ce duk laifin da Usman zai yi wa Allah bayan wannan, Allah ba zai azabtar da shi.